Za mu bayar da Malam Abdulsalam. Dakta, bismillah. Ina ganin so kuma ga kuma ɗan agajinmu shi ma wanda yake mataimaki shi. Muna fatan alkhairi, Allah shi ya maka.
Wannan ta hannu ko za a yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ikramat Umar Mu'azu, jami'i a hukuma ko kuma ma'aikata NEMA, National Emergency Management Agency, hukumar gudanar da ayyukan agaji na gaggawa ta ƙasa. Alhamdulillah, yau mun zo domin isar da wasu saƙonni ga jama'a musulmi a wannan masallaci. Muna godiya kuma da kwamitin masallaci da wannan masallaci suka ba mu izinin tsayawa a gabanku don mu faɗakar da ku akan wasu abubuwa da suka shafi rayuwarmu. Na farko, akwai ayyukan da wannan hukuma take yi. Waɗannan ayyuka sun shafi ƙoƙari a koda yaushe domin hana aukuwan wasu abubuwa kaman ambaliya ko kuma gobara ko rushe-rushen gini ko wasu abubuwa dai da suke cutar da ɗan adam. Ko da yaushe muna ƙoƙari mu yi aiki don hana waɗannan abubuwa. Bayan haka, mukan yi aiki domin wasu abubuwan ba za su hannu ba. To idan sun faru, yaya za a yi su zo da sauƙi, ya zamana ya faru amma kuma ba a samu jikkatuwa ko kuma rasa rayuka ba da yawa. Na uku cikin abubuwan da muke yi, mukan shirya kafin duk wani fitintunu kamar su flood, wato ambaliya kenan, ko kuma su gobara, kafin su faru akwai abubuwa da muke yi don shiri ma irin waɗannan abubuwa. Waɗannan shiri wani lokaci za ka ga training ne na ma'aikata, ko kuma mu zauna a yi meeting tsakanin hukumomi da abubuwan ya shafa don a ga yadda za a tunkari waɗannan abubuwan in sun. Mukan yi meeting da su masu ruwa da tsaki domin idan waɗannan abubuwa sun faru, ya za a yi a ciwo kansu, a magance abun. Na huɗu a cikin abubuwan da muke yi shine, idan waɗannan ibtila'o'in sun faru, mukan kai agaji na gaggawa. Wani lokaci in gini ne ya faɗi, akan je a ceto rayukan wanda gini ya danne, ko kuma an samu kamar haɗari ko na jirgin ƙasa ko na jirgin sama, wani lokaci har mota, mukan je don a ceto rayukan waɗanda abun ya shafa. Na biyar kuma, idan abun ya faru, wani lokaci akan samu waɗanda sukan samu damuwa ko shiga wani hali wanda ba daɗi. So mukan taimaka da wasu abubuwa, kamar in gini ne, akwai kayan gini da muke bayarwa, ko kuma kayan abinci, ko kuma waɗanda suka jirkita saboda abin da ya faru, mukan ɗan je mu yi magana da su, mu nuna musu hanyoyi wanda za su bi domin su ɗan samu kwanciyar hankali da natsuwa. Wanda kuma ya rasa abubuwan da yake kaman businesses ɗin shi, kaman sana'a, akan ƙoƙari a koya mishi ko kuma a bashi shawarwari wanda rayuwar shi zai dawo kamar yadda yake, in ma so samu ya fi da. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da muke yi. A maƙasudin abin da ya sa muka zo nan yau shine maganan ambaliya da shara. A baya, wancan shekara da ta wuce, an samu ambaliya a garuruwa a garin Kaduna. Bayan haka, a wannan shekarar ma farkon damina an samu ambaliya kaɗan a wasu wurare. Na farko kenan. Na biyu, akwai report, watan ita NIMET da NIHSA sun fitar da wannan harsashe Na cewa akwai yiwuwa za a iya samun ambaliya a Kaduna State. So sai muka ga ya dace mu zo mu faɗakar da mutane su san me yake jawo waɗannan abubuwan, kuma menene za su yi idan hakan ya auku. Na farko dai, abubuwan da suke jawo mana ambaliya a cikin gari musamman shine zubar da shara. Idan an ɗauko shara a zubar da shi, idan ruwa ya zo sai ya ɗauki wannan shara. Duk inda ruwan ne ya bi, wannan sharan zai bi. Idan ya samu wani wuri da zai ɗan tsare shi wannan sharan, to sai ya tsaya a nan, sai ya fara forming, sai ya fara zama kamar yana kare ruwan daga tafiya. Wannan shine na farko. Na biyu, akan yi gini akan hanyar ruwa. Wani lokaci zaka ga wani ya je ya yi gini hanyar ruwa ne. Wani lokaci zaka ga lokacin rani mutane sukan je ko fadama haka su siya fili, tana iya bai sani ba, ko kuma inda ruwa yake zama mutane sukan je su siya filaye su gine-gine. To yin gini a inda ruwa yake wucewa ko kuma inda ruwa yake zama shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo ambaliya. Bayan haka, wani lokaci akan yi aje abubuwa kamar masu shaguna haka su zo su aje container a kan ruwa, ko kuma ka ga an raba titi da fili an aje container haka, musamman 'yan kasuwa. Shi ma yana zama ƙalubale wanda yake jawo ambaliyar ruwa. Bayan haka, rashin yin magudanan ruwan ma gabaki ɗaya. Wasu wurare za ka ga an damu da gini ne, amma ba a damuwa da inda ruwan zai wuce. So idan babu wannan hanyoyin ruwan, kar ka manta idan ruwa ya zo dole zai neman ma kanshi hanya. Idan an kare shi ta nan gefen, zai iya bin wani gefe. Saboda haka rashin yin hanyar ruwa yana ɗaya daga cikin shi ma abubuwan da suke jawo ambaliya. To abubuwan da suke faruwa bayan an samu wannan ambaliyan su ne ba a so, saboda sukan shafi rayuwar ɗan adam. Wani lokaci ka ga har an rasa rai. To abubuwan da suke faruwa idan aka samu ambaliya, akwai cholera misali. Ruwa mara kyau zai zo ya haɗu da mai kyau ko ya shiga rijiyoyinmu wanda muke tara ruwa a sha, za a samu cututtuka. Ana iya samun amai da gudawa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawowa. Bayan haka akwai cututtuka kamar typhoid, wanda shi ma gurɓacewar ruwa yana jawo shi. Akwai kuma malaria. Idan ruwa na taruwa baya motsi, ya zama kamar wuri ne wanda sauro za su zo su yi ƙwai har su hayayyafa. Saboda haka ba a so ana barin ruwa ya taru baya gudana, baya wucewa. So yana kakkawo malaria. Abu na gaba shine ambaliya yakan iya jawo rasa rai. Wani lokaci ruwa zai zo ya tafi da wanda bai ma iya ruwa ba, ko kuma ka ma iya ruwan amma ruwa na da ƙarfi ƙwarai da gaske. Wani lokaci idan ruwa na tafiya, duk iya ruwanka ba yanda za a yi ka ce za ka ratsa shi. Saboda haka ambaliya yakan jawo rasa rayuka. Bayan haka yakan jawo rasa mazauni ko wani property kaman gini ko wani kasuwanci naka ko kuma wani structure, watan kaman ko wani ma'aikata, wani abu dai wanda ake amfana da shi, ko titi ko gada. Shi wannan ambaliya yakan rushe su. Bayan haka yakan gurɓata yanayi. Wani lokaci za ka ga idan an yi ambaliya yakan zo da datti, yakan bar dattin a wurin, to yanayin yakan gurɓata. Wani lokaci idan ruwa na kwanciya a wuri baya motsi, sai ka ji ruwan yana wari. To wannan warin yana iya cutar da jama'a. To shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake faruwa saboda ambaliya. Bayan haka akwai jin ciwo. Wani lokaci in an yi ambaliya za ka ga ko wani wuri ya rushe, zai iya rubtawa da wani ya ji ciwo. Ko kuma idan ruwan ya zo, yakan zo da ƙarafuna, yakan zo da ƙusoshi, yakan zo da kwalabai. Idan ka taka za ka iya samun cuta saboda wannan ciwon da ka ji. Saboda haka muna kira a ƙoƙari a lura da wannan. Bayan haka akwai skin irritation, wato cututtuka na fata.
Wanda idan shi ambaliyan ya zo, ruwan da ya zo da shi wani lokaci gurɓatacce ne, idan ya taɓa fatan jikin wasu yakan jawo musu ƙurarraji da ƙaiƙayin fata. Bayan haka akwai kuma in an yi ambaliya akwai wasu halittu wanda suke rasa gidajensu, kamar macizai, kamar kunami da wasu ƙwari. Idan haka ya faru sukan nema duk inda suka samu ne su shiga. Shi yasa zaka ga wani lokaci an yi ambaliya zaka ji an ce ana yawan ganin macizai a gida ko su kunamai ɗin nan, saboda ɗakunan inda suke ya cika da ruwa, so sukan fiffito. Waɗanda ma suke zaune kusa da gaɓar ruwa, wani lokaci idan an yi ambaliya zaka ga macizai suna tafiya, kana cikin ruwa zaka ga maciji ya zo ya wuce. To waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo abubuwan da ambaliya ke jawo. Na ƙarshe kuma a taƙaice akwai windstorm, wanda shi ba ambaliya ba ne, amma kafin a yi ruwa wani lokaci ko in ana ruwa ko bayan an yi ruwa akan samu guguwa da iska. Ita ma takan kayar da itatuwa, takan rurrushe gidaje, takan yi ɓarna wani lokaci. Waɗannan abubuwa su ne suke faruwa lokacin da aka yi ambaliya ko bayan ambaliya. To idan haka ya faru, me ya kamata mutum ya yi? Saboda mun zo ne mu faɗi abubuwan da ya kamata yi mu yi ƙoƙarin kare ambaliya, ko kuma idan ambaliya ya faru ya zamana bai da ƙarfi sosai, bai cutar da wani ba. Abubuwan da ya kamata mu yi don kare ambaliya shine na farko, a yi ƙoƙari a daina zubar da shara. In za a aiki yaro, a tabbata an san inda zai kai wannan shara, ko kuma a koya mishi inda zai zubar. Yawanci za ka ga an fito da shara ne ko an ɗan zubar da shi, ko kuma in za a yi shara sai a ga kamar takardu guda biyar ne, shida, ba komi ba ne, saboda haka sai a ɗan share su waje. To waɗannan takardun da waɗannan robobin suna taruwa fa a wani wuri. A hankali a hankali suna nan suna taruwa. Idan baka gansu ba a gidanka, suna nan sun je sun toshe wani gidan. Saboda haka ya kamata idan za a zubar da shara a zubar da shi a inda ya kamata. Bayan haka a daina yin gini a inda hanyar ruwa yake. Na faɗa a baya, wani lokaci za ka ga mutum ya zo ya siya fili, ko baƙo ne bai sani ba, sai ya siya wannan fili sai ya zo ya gini. To idan ana gini akan ruwa ana hana ma ruwa wucewa, to definitely za a iya samun matsala idan damina ya zo ko kuma in ruwa yayi yawa. Saboda haka a ƙoƙari a guje ma yin gini a inda ruwa ke wucewa. Bayan haka a daina zama a hanyar magudanan ruwa, kamar yadda na ce wasu za ka ga suna da container ko wani business ɗinsu sun aje shi a hanyar magudanar ruwa. To ba a so ana zama a hanyar magudanar ruwa. Bayan haka idan kana so ka kare kanka daga shi wannan ambaliya, lokacin da ka ga damina ya zo, akwai mutanen da suke zama a fadamu ko kuma suke zama a gaɓa. Su waɗannan mutanen suna cikin haɗari gaskiya. So abin da ya kamata ka yi shine idan ka san kana zaune a wuraren kuma wurin yana da tarihin ana samun ambaliya, ko bai da tarihin, kai kanka in ka san kana kusa da ruwa wani abu zai iya faruwa. Idan ka ga damina ya zo sai ka ƙoƙari ka tashi ka je kan tudu, higher ground muke ce mishi, ka samu wani wuri ka zauna. Lokacin da damina ya wuce ka dawo gidanka. Saboda abin da ba a so shine ka rasa ranka ko kuma kai asara. Wasu mutane sukan ce idan na fita to ina za ni? Ya fi maka ka fita da ka rasa ranka. Ya fi maka ka fita da ka zo kana ihu a zo ba wanda zai cece ka. Duk mun sha ganin wanda za a ce musu fita sai su ce ai ba su ma yarda da wannan maganan cewa za a yi wani ambaliya ba. Su suna zaune kakannin kakanninsu a wurare ba su taɓa gani ba. So in dai aka baka shawara cewa ruwa yana zuwa kuma ka san kana zama a inda ruwan yake, sai kai ƙoƙari ka tashi. In ruwa damina ya wuce sai ka dawo. Bayan haka kuma idan an yi shara, wani lokaci muna da wannan halin, idan mun yi shara sai a kwashe sai a aje shi a gefen kwata. To duk wanda ya shara ya aje shi a gefen kwata, to ya yi abu ne temporary, a lokacin ne kawai buƙatan shi zai biya. Dan bayan 'yan kwanaki kaɗan ruwan ko yara ko wani abu zai zo ya maida wannan sharan cikin wannan hanyar ruwan. Saboda haka idan an yi shara ya kamata a yi ƙoƙari a kwashe shi a kai shi inda ya kamata, inda ba zai cutar da kowa ba.
Bayan akwai wani ɗan abin da ya faru ran da aka fara ruwa a garin nan, ni dai a sani na akwai masallacin da ne sallah a nan Askwalaye. Abin mamaki shine kafin a yi sallan Juma'a aka yi ruwan. To amma da na je masallacin sai na ga an yi ambaliya, kuma ruwa ne na farko. Da na je ina duba ambaliyan sai na ga kwata a PHC ne yana kusa da duk wanda ya san masallacin Juma'a na Askwalaye yana haɗe da wani PHC, wani ƙaramin wurin duba marasa lafiya, musamman mata masu haihuwa. To sai ya zamana akwai kwatami da yawa da datti a cikin wannan health center ɗin. To da na duba kuma kwatamin sai na ga kashi 70 a cikin abin da yake cikin wannan kwatamin pampers ne na yara. To kun ga wannan pampers da kuke ganin shi akwai roba a cikin shi, kuma yakan daɗe kafin ya ruɓe. Saboda haka bayan an ji abin da muka ce a nan, yana da kyau da Allah idan aka koma gidaje a faɗakar da mata wannan pampers da suke cire ma yara ɗin nan fa yakan dawo ya toshe waɗannan magudanan ruwan. Saboda haka da Allah idan an zo yadda shi a san yanda za a yi a yadda shi, ba kawai a wurgar da shi a yanda ya kamata ba. Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama, akwai masu kamfanoni, akwai masu kuɗi, akwai arziki da yawa a cikin shara. Idan kana da hali a buɗe ma'aikatu ko kamfanoni wanda ake sarrafa shara, ana yin energy da shi, ana samun taki a ciki, akwai abubuwa na amfana da ake samu da shi. Wannan sharan da kuke ganin shi akan rarraba shi a fitar da abubuwa masu amfani, waɗanda ba su da amfani a san yadda za a yi da su. To muna kira da attajirai da masu hannu da shuni su yi amfani da wannan. Muna da shara da yawa a ƙasar nan, a sa kuɗi a ciki, a yi ƙoƙari a yi recycling, watan a ƙara juya wannan sharan ta zama kuɗi. Akwai yanda ake a maida shara ya zama kuɗi. Bayan haka akwai first respondent. Kamar misali yanzu aka samu ambaliya, wanda ya kamata
Ba don mun gaji ba. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani kuma kuka ji buƙatar da ake kiyayewa. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Da haka, Deputy Director, mune maka fatan alkhairi wannan hukuma ta to don haka shi ne wajen ladin ne shi ya fara gabatar da kai aka so muna muku fatan alkhairi. Don haka abubuwan da kuke ji ba wai ka ji ba ne kawai ka bari. A in ka ji kai ma ka yi ƙoƙari ka aikata. Kuka karatun liman na ranar Lahadi, ya ce mu yi ƙoƙari nan unguwar sarki mu fara. Ya ce shi ma zai fito sai ya ce na san ɗan agaji ma ya zo. Sannan mutanen unguwa mu fito mu fara share kwatoci inda ya kamata a samu a yi ginin kwata, sai a samu a yi tarbace, akwai mutane na alkhairi, sai mu samu sai ana gyaggyara. Ya ce wani sauro da wani datti da waye, insha Allah za a same shi. Muna fatan alkhairi nema Allah ya saka mu da alkhairi. Muna da saka so sai ya addu'a. Akwai ta bai wa Allah da ta ba mu alƙur'anai kwanaki, ta kawo sadaka, yau ma ta kawo sadaka ₦1,000. Tana fama da ciwon zuciya, ta ce a sa ta addu'a, Allah ka yaye ‘ya'yanta, Allah shirya mata da su